Gudanar da shi karan kansa bikin auren, ya aka gudanar da shi? An yi shi bisa koyarwar addini ko an yi shi bisa sharholiya da zamananci da son burge mutane da abin da ya zamanto kowa gama gari, ruwan dare, kowa yana yi? Wance ta yi bikinta a hall kaza, ni ma zan je event center kaza in yi. Wacce ta ɗauko mawaƙi kaza, ni kuma zan ɗauko mawaƙi kaza. Wacce ta yi anko kala kaza, ni ma bari mu kala kaza. Wacce sun yi biki event kaza, ni ma bari mu yi event guda kaza. Irin wannan ne, ko kuma kin yi ƙoƙari kin kamanta gwargwadon hali a gurin aurar da yake ko a gurin auren da ɗanki, ko kuma a gurin kukaran kanku, me za ku shirya a matsayinku na amarya da ango a gurin gudanar da bikinku tsakaninku da abokanku ko ƙawayenku? Ya ku gudanar da wannan biki naku? Shin kun ɗora shi akan gwadabe na addini ko kuma kun sa shi akan akasin haka? Sannan kuma ka cokan idan an zo zamantakewar auren. Duka waɗannan ɓangarorin lallai suna da muhimmanci ɗan adam ya san menene umarnin addini akan waɗannan matakai da yake kai domin ya bi, saboda ya dace da samun farin ciki a rayuwar duniya da lahira. Sa'ilin da idan ya zamanto akasin haka ne, to rayuwar za ta yi kunci, ki kasa gane kanshi, ya kasa gane kanki, ki ta wayyo, ni da ba haka yake min ba, in muna waya kaza yake cewa, in muna waya kaza yake min, sanda muna soya zai siyo min kaza, zai lallaba ni, zai kaza, amma an yi aure an koma jin haushin juna. Shi ma ya dinga ganin ni ban tsammace ta haka ba, ni kaza, ni kaza, ni kaza. Saboda me? An juya wa ambaton Allah baya, an juya wa shiryarsa baya. Allah madaukakin sarki ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Alƙawarin Allah kuma ba zai tashi haka nan ba. Idan ya zamanto kika juya wa ambaton Allah baya a neman aurenki, a soyayyarki, a gudanar da auratayyarki, to ba ki samu abin da ke so ba. Din da ke so kiga kin samu soyayyen nan, kiga an lallaba ki, ki zamo shalele a gurin miji, ba ki samu ba in ya zamanto kin juya wa me hukunce hukunce da addini ya tanadar a gurin gudanar da duk abin da ya shafi rayuwarki. Ta iya yiwuwa wata ta iya cewa to ai muna ganin waɗanda suna kamantawa akan abin da ya shafi bin addini sau da ƙafa, amma kuma sun samu jarabawa a gidan aure. Ba za mu miki inkari ba, domin ɗan adam ke abin da kike gani a zahiri baki san me yake ɓoye ba. Ta iya yiwuwa a baɗini an yi riko da wani sababi wanda ke baki sani ba wanda ya haifar da wannan illa. Sannan ta iya yiwuwa kuma jarabawa ce ta Allah Maɗaukakin sarki da abin da yake zamantowa wani ibtila'i ne da za a tantance shin da gaske kike yi wannan niyya da kika yi take nemi aljanna a aure, da gaske kike yi, ko kuma akwai wata niyya ta daban, sai a jarabce ki da wani abu don a gwada ki. Amma galiban lokaci yakan zo da abun da muka aikata, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Abubuwan da muke aikatawa na laifuka na yau da gobe sukan zamanto dalili lallai da za mu samu rashin jin daɗi da rashin gane linzamin inda rayuwar mu ta sa gaba.